To maganar da nake yi shine idan akwai buƙatar a ɗauki kuɗin wani local government a kai wani, to kamata ya ɗauki kuɗin da suke cikin local governments 10 ko wani abu kamar haka na cikin gari a kai su ƙauyuka, domin aƙalla idan ka zo cikin birnin Kano za ka samu akwai tituna a gurare, akwai wannan gadojin kusan ko ina da sauransu. Duk da cewa a cikin lungu da saƙon local government ɗin cikin garin ma za ka samu akwai aikace-aikace masu yawa ba gamawa aka yi ba. Ni ina ganin gada ta ƙasa ko ta sama yanzu haka a jihar Kano ba shine priority ba, ma'ana ba shine abin da yake a ala ba. To idan ka ɗauko biliyan 16 ba kaɗan, kuma ya zama cewa a cikin biliyan 16 nan biliyan 11 daga asusun ƙananan hukumomi yake, wanda ƙananan hukumomin nan da muke da su guda 44, kusan guda 34 ko fiye da haka za ka samu cewa daga ƙauyuka suke. Ka ɗauko kuɗaɗen su ka zo ka saka su a cikin local government guda ɗaya kuma aka yi gadar sama ko ta ƙasa, wannan ba daidai ba ne. Wannan shi ake kira misplacement of priority, wato a ɗauko abin da ba shi ya fi amfani ba, wato a musanya shi da abin da ya fi amfani, wanda wannan ba daidai ba ne ba. Lallai ya kamata a gaya gwamnati gaskiya, wannan gada da ake so a ita ɗan Agundi ba ita ce buƙatar jihar Kano ba. Hanya ta ce kullum ina bi, lallai ana yin gosulo, amma ba wani gosulo ne ma na tashin hankali ba. Na ɗan wani lokaci za ka samu ko da shi akwai danja a wannan guri, kuma akwai ma'aikata da suke ba da hannu, kuma akwai hanyoyin da za a bi ma a rage wannan gosulan, ba lallai sai an zo an yi wannan gadar ba. Idan ma kuma sai an yi gadar lallai, to a yi gadar nan sanda aka gama sauran ayyukan da suka fi wannan gada muhimmanci. Ko a nan gurin ka je asibitocin mu har yanzu za ka je ga su akwai matsaloli. Ka je makarantun mu a cikin jihar Kano, ƙwaryar birnin jihar Kano, akwai problem. A kusa da gidan gwamna akwai makaranta sunanta Kano Science College. Daga a kafa za ka tafi gidan gwamna daga nan gurin zuwa. Ga suna cikin halin mawuyacin hali. Akwai makarantu da dama a jihar Kano wanda ba suke cikin abubuwa, ba gurin zama, ba ruwa, ba malamai, ba abubuwa irin wannan. Biliyan 16 kuɗi ne mai yawan gaske. Lallai babu adalci a ɗauko kuɗin local government na ƙauyuka a kawo cikin birni a wannan hali. In ma akwai buƙata a ɗauki na birnin a kai na ƙauye, abin da ya kamata kenan, domin wannan zai hana kwararowar mutanen ƙauyuka cikin birni, zai hana cushewar ma wato birnin idan aka yi haka. Amma ka ɗauko kuɗin ƙananan hukumomin local government a tare da cewa suna cikin hali mawuyaci, to idan baka bar musu kuɗin su ba, to bai kamata ka ɗauko kuɗin su aƙalla kawo shi cikin local government ƙwaya ɗaya a cikin birnin jihar Kano ba. Wannan shi ne abin da muka ringa cewa gwamnatin baya an yi ba daidai ba. Akwai wajibci akan mu faɗa cewa wannan ba daidai ba ne ba yanzu, duk da cewa ana ganin muna da kusanci da wannan.